ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Ina jin muna 21 ko? 21 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1437 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 31 ga watan 1 shekara ta 2016. Muna cikin wannan littafi a Littijahatul Muta'addida fi Qadiyyati Khuruj al-Mahdi al-Muntazar, littafin da ke bayani akan fahimta daban-daban dangane da al-Mahdi wanda ake sauraron bayyanansa, wanda annabi ya bayaninsa cikin hadisansa, wanda fahimta ta zama daban-daban ta al'umma, da wanda suke korewarsa babu shi kwata-kwata, da wanda suka yi da'awar a baya ma sun riga sun yi, da wanda aka yi masu, da kuma aƙida ahli sunna wal jama'a kan almahdi. Wannan ya ja muke karanta tarihin rubuce-rubucen da aka yi a wannan ƙasar, wanda su Shehu Usmanu Allah ya masa rahma da ɗansa Muhammad Bello suka yi a kai, da kuma wanda daga baya cikin jikokinsu wasu suka yi mafahimtar, wato wata fahimta a baibai, wanda shi muke karanta. Muna cikin bayani akan yaduwar wannan magana ta yaduwar almahdi ko mahdiya ta shi almahdi na Sudan da ya da'awar, yadda abin ya gangaro har ya shigo wannan ƙasa tamu. Yau za mu yi darasi na 23 ko? To mun darasin da muka fara satin da ya gabata shine yaduwar wannan aƙida ta cewa almahdi na Sudan shine almahdi a wannan ƙasa tamu, inda muka gangaro inda za mu ɗora, inda muke cewa wa minal jadiri bi zikiri huna, daga cikin abin da ya cancanta a faɗi a tarihin da ya sabbaba yaɗuwar mahadiyanci a Najeriya shine ar-risala allati arsalaha Sheikh Dadari ila Sheikh Hayat bin Sa'id bin Muhammad Bello. Wato ainihin wasiƙa da shi Sheikh Dadari, wannan wanda mutumin Najeriya ne amma ya tafi Sudan, ya je ya haɗu da wancan almahadi na Sudan, kun gane da kyau. To yadda ya isa can sai ya rubuto wasiƙa ta musamman zuwa ga shi Sheikh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Sheikh Usman. Ya yi ko masa da takarda, wato ainihin liyushajji'ahu alal hijrati, don ya ƙarfafe shi akan yayi hijira Wa yu'ayyiduhu ila al-iltihaq bil Mahdi Sudani, kuma ya ƙarfafe shi a cikin wannan wasiƙar lallai ya ƙoƙari ya je ya haɗu da shi wancan Almahadi na Sudan. Tun da farko shi Almahadin ya aiko mai da wasiƙa, ya karɓa, ya madalla da ita, ya gaskata da awarsa, har ma ya rubuta masa raddi, wato reply kenan. To ta ya je masa, to sai shi wannan Dadari ɗin ya sake wasiƙa ta musamman zuwa ga shi Hayatu, yana ƙarfafarsa cewa fa lallai lallai ya ƙoƙari ya hijira ya tafi Sudan, ya je ya cappa ya mubaya'a da shi da jama'arsa ga shi wancan Almahadi. To wannan wasiƙa ta ba da tasirin mai girma da ziga shi Hayatu ya ga cewa fa ya yi hijiran nan ya tafi Sudan don ya je ya haɗu da wancan Almahadi na Sudan. Kun gane da kyau. وقد أدت دورا خطيرا في وصول تلك العقيدة إلى بلاد نيجيريا. Wannan wasiƙa ta ba da gudunmowa mai haɗarin gaske wajen ƙoƙarin isowar wannan aƙida ta cewa Almahdi na Sudan shine fa Almahdi. Ta ba da wato tasiri mai girman gaske a wannan ƙasa tamu a wancan lokaci. Haza ma nasuha, ga yadda wato ainihin wasiƙar ta kasance. Ya ce ba'dal basmala walhamdulillah wa thanaya alai, bayan ya yi bismillah ya godiya ga Allah ya yabo ga Allah, ƙala sai ya ce wa ba'du, bayan haka, famin abdurrabbihil faqir Muhammadu Dadari ila khulasati ahli al-fakhari wa sulalati nujaba al-abrar al-haiz qasb as-sabqi fi midmar al-fada'ili الفائق على أترابه بجميع شتيت الفواضل الشيخ حياة بن سعيد بن أمير المؤمنين سيدنا المرحوم محمد بلو مني إليك أعمل السلام. Wato yake cewa bayan wancan yabo ga Allah da godiya gare shi, yake cewa bayan haka, wato wannan wasiƙa ce daga bawan Ubangiji wanda yake mai wato mabuƙaci. Wannan tawazu'u ne na malamai da sukan yi muƙaddima da shi. Daga wannan bawa mabuƙaci ga Allah wannan wasiƙa take, shine Muhammad Dadari, zuwa ga wato keɓantaccen ma'abucin ƙima da daraja da girma da shi karan kan shi da tsatsansa, wanda yake shi kan shi tsatsan nasa mai daraja mai girma, yana nufin tsatsan Shehu Usmanu, wanda yake wannan shi wannan mai ɗa'a ne ga Allah, yana di girmama shi kenan. Ya ce wanda ya rabauta da samun rigaya zuwa ga abu na falala da ƙima wanda ake nema, wanda ya fi wato sauran duk jama'a sa ƙasarsa, shine alfa'iqu ala atrabihi, wanda ya tsere masa'o'insa bi jami'i shatitil fawadili, da dukkan wasu ɓangarori na falala. Shi Hayatu ya tsere masa'o'insa da tsararrakinsa, duk yana ziga shi ne, yana ƙara kambama shi irin dai da malamai suke ma ‘yan uwansu malamai ko kuma ɗalibai suke ma ‘yan uwansu wato ainihin malamansu. To sai yanzu ne ya faɗi sunan shi, duk wancan kalmomi ne na girma da lambobin girma yake faɗa masa, sai ya ce shi ne Hayatu bin Sa'id bin Amirul Mu'minina, shi ne wanda na rubuta wasiƙa nan zuwa gare shi ne Hayatu bin Sa'id bin Amirul Mu'minina Sayyidina al-Marhum Muhammad Bello. Shi Sa'idu ɗan Muhammad Bello, ma'ana Hayatu jika ne gawa ga Muhammad Bello, domin ɗan Sa'idu ne, Sa'idu kuma ɗan Muhammad Bello, Muhammad Bello ɗan Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama. Sai ya ce minni ilaika amanu salam, wato sallama daban-daban nake yin ta zuwa gare ka. Sannan wa an matahiyat, da tahiyoyi wanda suke masu ɗauke da abubuwa na ɗaukaka da daraja, watamul ikrami, da kuma girmamawa wanda ya cika wajen girmamawa ɗin. Wa inni bihamdihi ta'ala fi khairin, ya ce lallai ni da cikin godiya ga Allah ina cikin alkhairi, wato ina ba shi labarin shi karan kan shi halin da yake cikin nan. Sai ce arju minhu an yakuna laka wa ziyada, halin da nake ciki na alkhairi, to ina fatan shi kai ma kana cikin irin wannan Hali na alkhairin tare da ƙari. Kun gane da kyau. Sai ce walaysa li hammun suwal ishraq, wato al ashwaqi ila luqyaka. Babu wani abin da ke damu na yanzu sama da kawai in ga cewa shauƙi nan haɗe da kai. Waliktibas min anwari mahaya, kuma in samu in ɗarshi haske wanda yake tattare da kai. Kuna ji irin wannan ziga? Ba abin da ke damu na yanzu illa kawai in ga na haɗu da kai. Ni dai ina nan Sudan tare da shi wanda ake neman bayyanarsa, shine Almahadi. To ni ko ba abin da nake so illa in ga na haɗu da kai, sannan in ma sami in ɗosani wani haske naka. Summa amaluka summa u'allimuka anni walhamdulillahi qad hasala li min fadlihi ta'ala ni'matan la aqdiru ala ada'i shukriha. Sannan lallai ni a halin yanzu ina sanar da kai tare da godiya ga Allah, na sami wata falala daga Allah da wata ni'ima ta musamman wacce ba yanda zan iya ma Allah godiya wannan ni'ima ɗin. Girman ni'imar ta kai yadda ba duk godiyar da nai ba zan iya ba. Kuna fahimta? Wato yana gaya mai halin da yake ciki, shi yanzu ni'imar da yake ciki da falalar da yake ciki da Allah ya masa, to ba zai iya ma duk godiyar da zai ma Allah ba zai iya masa ita ba. Wa zalika, wannan ni'imar ita ce annal imama Muhammadul Mahdi al-Muntazar khalifatullahi fil ard wa nashirul adli fi dulil biladi wal ardi, fadala Allah ta'ala bi zuhurihi fi hadhihi al-ard rahmatan lil alamin. Kun ji ni'imar? Ita ni'imar ita ce al-imam Muhammadul Mahdi, wanda ake sauraron zuwansa, ake jiran zuwansa, khalifan Allah a ban ƙasa, wanda ya yaɗa adalci a ban ƙasa iya tsawon ƙasan, tsawonta da duk faɗinta. To Allah Maɗaukaki ya ba mu falalar bayyanarsa, wato fadalallahu ta'ala bi zuhurihi fi hadha al-ard. Allah ya fifita wannan ƙasa ta Sudan da bayyana Almahadi a cikinta rahmatan lil alamin, dan ya zama rahama ga halittu ga baki ɗaya. Kun ji abin da yake gaya masa fa wasiƙa. Dan Allah zai ja hankali ko ba zai ja ba? Yace wa manzu zuhurihi laysa lahu shughlun siwa iqamati din. Tunda ya bayyana bai da wani aiki illa ƙoƙarin tsaye da addini a ban ƙasa. To waɗannan maganganu in kuka haɗa su da can baya, Shahayatu shubha da ya samu ya karanta littattafan kakansa Muhammad Bello da na mahaifin kakansa shine Shehu Usmanu akan bayanan Almahdi, ya karanta su a baibai, ya fahimci su kamar bayani suke cewa fa Almahdi gashi kawai, kuma lallai lallai yanzu zai bayyana. Haka ya fahimta. Saboda haka ga wancan abin da ya karanta, ga kuma ya ci karo da yanayi na Turawa sun danno kai, suna nema su zo su yi mulkin mulukiya. An gane da kyau. Sannan ga shubha, shi kuma can Almahdi na Sudan yana faɗa da Turawa mulkin mallaka, karan farko ya ci nasara a kansu. Su kansu mutanen Sudan sun mara masa baya don ya yaƙi Turawa, sun ce za mu goyi bayan ka, ko kai Almahdi ne ko ma dai ba shi ba ne, oho, mu dai za mu mara maka ba. To waɗannan shubuhohi suka haɗu, Shehu Hayatu sai yake ganin wannan magana fa gaskiya ce. To ga wasiƙa kuma ta musamman daga wani babban waziri nashi, shi wancan shan Almahdi, shi Almahdi kenan Sudan. Kun gane da kyau. Ta zo zuwa ga shi Hayatu tana ƙara ƙarfafa shi. Kuna ganewa da kyau. Wannan waƙadi khatabani bi jawabin fasaratu ilaihi bil huduri wajtama'tu bihi wa wajadtuhu huwa la shakka. Yace haƙiƙa shi dai wannan Almahadi na Sudan da nake baka labarin shi ya bani wato labarin kansa, kuma ne gaggawa zuwa in je in halarci inda yake, na haɗu da shi, sai na same shi babu shakka. Wata haƙaƙathu, ko haka ne? Wato ainihin huwa la shakka, babu shakka shine kawai. Sannan kuma wata haƙaƙtuhu annahu almuntazar, na tabbatar cewa shi fa shine dai almuntazar ɗin.
Wannan Almahdi da ake cewa ana sauraron zuwansa, ni dai na tabbatar shine zahiran wa baɗinan. Duk wasu sifofi na zahiri nashi da na baɗini, ni a gani na, in ji fashar Dadari kenan. Kuna fahimta da kyau? Shi a ganinsa shi ne, kuma kar mu manta da maganar shi wancan mai da'awa na Mali, Mali ba Mali ba, Libya. Shi a lokacin ana kai mai wasiƙa ya ce a'a, bai yadda ba, ya ƙaryata ta, ya soke. Shi yasa wannan ruɗin bai je musu ba can. Kun fahimta da kyau? Da wasu wanda ya aika musu, amma nan shi da ya turo wasiƙa shi ta zo ta gamu da wannan shubuhohi tare da Sheikh Hayatu, Allah ya masa rahama, ya karɓi da'awar. Saboda haka shi kuma ga Sheikh Dadari ya riga ya je ya aiko mai da wasiƙa cewa shi fa ma ya gan shi, babu shakka shi ɗin ne. Kuna fahimta da kyau? Ya ce wa ana al'ana muqimun ma'ahu, ni yanzu haka ma ina tare da shi, muqimun ma'ahu, ina zaune tare da shi yanzu haka. Walamma balagani annaka taharraktu min biladika, yayin da labari ya iso man, ni Dadari kenan, cewa ka riga ka yunƙuro, ka motso daga garinka, ka baro kenan zaka taho Sudan, labari ya iso man. Ahabbtu an ukhadibaka bi hadha, sai na yi kwaɗayi na so in baka labari wannan da in ƙarfafe ka kenan. Kuna ganewa? Liyakuna amra hadha rajuli indaka ma'luman, dan al'amarin wannan mutum Almahadi ya zama sananne a wurinka tun ma kan ka zo, ka gama fahimta, ka gama gamsuwa, ka yadda ka iso, kada ma ka ja daga kenan, kada ka fasa. Kuna ganewa? Yace bayan nan wato badir bil huduri ilaihi, kai gaugawa ka halarto inda yake, duna ta'akhirin, ba tare da kaya wani jinkiri ba, litafuza bi ru'yatihi wa suhbatihi, domin kai ma ka rabauta da ganinsa da kuma samun zama cikin almajiransa da abokansa. Suhuba kamar yadda sahabbai suka sami rabauta da zama da Annabi, to kai ma ka zo ka rabauta da zama da Almahadi. Wannan nake ta maka kwaɗayi. Wata kuna lahu waliyan wa nasira, kuma ka zama wato masoyi, majibinci a gare shi ko mai taimako a gare shi. Duk shi yasa na rubuto ma wannan wasiƙa. Fa inda qira'atika warqati hadha ko hadhihi, yayin da ka karanta wannan takarda tawa, abin da nake maka nasiha, la taltafil li shay'in siwal hudur, kar ka waiwaya ko ina, kar ka saurari kowa, illa kawai ka ƙoƙari ka halarto. Kun fahimta? Ma'ana kada in ya karanta takarda ya je ya shawara da wannan, ya gaya mu wannan, a'a, dan kilan ya faɗa musu wani zai ce kai, wayo na Almahadin a bincika cikin hadisai, ya haɗa ko sharuɗan, ya haɗa sifofin, a Sudan yake, shi fa wancan tsatsan manzo ne. Duk irin wannan tambayoyin kada ka je ka gaya ma kowa, kar ka waiwaya komai, maza maza ba abin da ya rage ma illa ka zo. Saboda me? Litusbiya min wato man siwaka min ikhwanika wa ashiratika, domin ka samu ka ribato wasu ma daga cikin ‘yan uwanka da danginka, wa yastaqirra laka amruka ko sannan wa wilayatika, dan al'amarin ka ya tabbata da wannan wilayancin ka, jibinta ka ga Almahdi ta tabbata. Kar ka waiwaya ga kowa illa ka tsaya tsayin daka ka taho. Wannan ne zai sa ka ribato wasu ‘yan uwanka da wasu danginka, su ma su mara maka baya ku taho. Wannan duk wasiƙa ce ta Dadari zuwa ga Sheikh Hayatu, wanda ta ba da gudunmowa mai girma wajen ƙara ziga Sheikh Hayatu ya ga fa lallai duk wani gumurzu da za a yi sai ya samu ya tafi Sudan don ya je ya yi cappa, ya yi mubaya'a, ya zama babban waziri shi ma na wato Almahadi. Kuna ganewa da kyau? Ya ce wa hadha ma tahko wato ma wato tuhfatuka bihi ayyuhal habib, ya ce wannan ita ce kyautata da abi alfahari da na aiko maka da ita. Kun san kyauta ko? Tuhafa, wato tuhaf shine abu mai daraja mai kima wanda zaka aika ma wani. To sai ce wannan ne in ana ba da wata kyauta mai daraja mai kima, to ga kyauta ta nan gare ka kai Sheikh Hayatu, wannan wasiƙa wato ya kai abin ƙaunata. Wassalamu alaika wa ala man ladaika, aminci ya tabbata a gare ka da wanda suke tare da kai Ko waffaqaka Allah ta'ala, kuma Allah ya datar da kai. Ya rubuta wannan ne wato cikin 11 ga watan Muharram na wannan lokaci. Hijirar ce nan, ina jin sun yi kuskuren rubuta ta a rubutu, sai an sake dubawa. Don kana neman ƙarin bayani, ka koma nan wato library ta Bayero, ɓangaren makhtutat, ɓangaren rubutu irin namu na da can da ake da hannu, za ka samu wannan risala ɗin tana na ana kiranta Risalatu Dadari ila Khulasata Ahli al-Fakhari Ash-Shaykh Hayatu bin Sa'id. Ka je ka duba ta, za ka ƙara samun bayani, wanda dai har yanzu rubutu ne irin namu na da na hannu. An gane da kyau, da irin jar takarda wacce wasu takardun ma duk ruwa ya cinye su, wasu sun tsufa domin shekarun ai da yawa ko? Wannan kenan. Sai wani sabon darasin da za mu shiga shine al-mabhasu sabi, alaqatu Shaykh Hayat bin Sa'id bin Muhammad Bello bil harakati al-mahdiyyah sudaniya rahmatullahi alaihim. Wato ainihin alaƙa shi Shaykh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello da wannan harka ta Mahdiya ta Sudan, Allah ya masu rahama ga baki ɗayansu. Mene alaƙar, ya abin ya kasance? Qad taraka Shaykh Hayatu Sokoto fi ami 1878 miladiya, 1878. A wannan shekara Shaykh Hayatu ya bar garin Sokoto, mahaifarsa kenan, inda iyayensa da kakanninsa suke, mutawajjihan nahwa sharqi, ya taho domin ya fuskanci gabacin wannan ƙasa tamu, wato ya tafi Sudan kenan, ragama mu'aradati usratihi shadida, tare da ƙin danginsa da ‘yan uwansa na tafiyarsa da hijirarsa da suke yi, ƙi mai tsanani. Amma duk da haka ina, lidhalika bidarajati annahum radduhu marratayn, har so biyu yana fitowa suna bashi haƙuri su mai da shi, ya sake su bashi haƙuri su mai da shi, hatta tamakkana min al-iflati minhum fil marrati thalitha. Karo na uku dai ya sami dama ya kucce shi tun daga abin da ya riga ya yi niyya, kuma da waɗannan shubohi da suke cike tattare da shi, na ga abin da zai dinna shi ne daidai. Kun fahimta da kyau? Ka san abin da ka riga ka ƙudire kuma kake ga shi ne daidai, to fa ba wanda zai raba ka da shi. An fahimta da kyau? Shi yasa kullum ake so a ɗora mutane akan kyakkyawar aƙida. In suka gina akan kyakkyawar aƙida, to ba mai raba su da ita. In kuma suka gina akan wata aƙida wacce take mummuna, to nan ma fa raba su da ita aiki ne. Kaga shi a lokacin ya riga ya sami shubha, gani yake almahadin nan na Sudan shine almahadi na gaske wanda annabi ya bayani. An fahimta da kyau? Da irin bayanan da muka yi a baya, saboda haka ya ga cewa shi sai ya yi hijiran nan. Shi yasa a wannan shekara, kamar da muka bayani a baya, ya samu ya kuce ya fuskanci gabacin wannan ƙasa tamu, domin lokacin ita kanta Najeriya ma ba sunanta Najeriya ba. Wa qad marra bi bawadi Kano wa Zaria, lokacin ya wuce ne ta ƙauyuka, ba wai cikin birane ya riƙa bi ba, saboda kar ma ya bi inda zai gamu da wani ma ya canza mai ra'ayi. Ƙauyuka ya riƙa bi, ya sauka wannan ƙauye a ɗaga, a yi ɗan kwanaki a ɗaga, to ta nan ƙauyukan Kano ya raɓa. Daga nan sai nufi Zaria, su ma ƙauyukan nata ba cikin birni ba. Muhaidan anil muduni, yana mai kauce ma garuruka, wato manya-manyan birane, haisul tahaqa biwali Zakzak. Amma duk da haka ya haɗu da wato sarki na Zaria a wannan lokacin mai suna Umar, hina zaka, a wancan zamanin, fi ƙaryata Rahma, a wata gari da ake ce mata Rahama. Ina jin hayo gari na ana ce Rahama ko? Yanzu Rahama tana cikin ina? A'a, Rahama a wace ƙaramar kuma take a Kaduna? A Kubau? Wani ce so ba nan take wajen in an eh? Rahama ya? A ina take? Kakai Tudun Wada? Yawwa, a nan wajen take ko? To Rahama dai ta nan ya bi. Wa masha hatta wasala ila Gabari, ya ci gaba da tafiya har ya kai wani gari da ake kiran shi Gabari. Summa Ashaka, sannan Ashaka, ya Ashaka take har yau ko? Ita tana cikin Bauchi kenan ko? Summa Fika, sannan ya tafi zuwa Fika. Ita Fika tana ina? Tana Potiskum. Wato Kukawa, ya kai garin Kukawa. Wannan yana jin hayo haka ake kiranta ko? Da kuma tana cikin Maiduguri ko? Sannan wa Mubi, zuwa Mubi, wa Yola, ya bi kuma ta shashin ƙasar Yola a wancan zamanin kenan. Summa Garwa, Garwa kuma tana cikin ina? Tana cikin Kamaru. Summa Marwa, sannan zuwa Marwa. Thumma akhiran istawtana bi Balda. Ƙarshe dai ya zauna garin Balda, wa hiya madinatun fi Cameroon. Tana cikin ƙasar Kamaru ita Balda a yau kenan. Walam yastadi muwasalata sayri ila Sudan. A wannan lokaci da ya isa Balda, bai iya samun daman ci gaba da tafiya ba zuwa Sudan, li'adamil amni fi tariqi, saboda rashin zaman lafiya a hanya. Li'anna hunaka harbun baina sultan, wato ainihin wani sarki da ake kiran shi wato ainihin Lagoni, wa sultan Bagarmi, wa huwa amilul Mahdi Sudani anidhaka. A wannan kan hanyar lokacin ana ta yaƙi tsakanin shi wani sarki da ake kiran shi Bagarmi da kuma wani sarki da ake kiran shi Lagwani. To shi Bagarmi ɗin ya riga shi ma ya karɓi da'awar shi Almahadi. Ya karɓa, yana karɓar umarni daga Almahadi na Sudan. Shi kuma wannan Lagwani lokacin bai da wannan da'awar ba. To ana ta yaƙi a hanya, babu hali, kuma wannan lokacin ba irin yadda yau ake ba ne. Kun fahimta da kyau. Kowane wuri cin gashin kan shi yake yi, ba wai umarni yake karɓa ƙwaya ɗaya ba. In ka zo wannan gari da sarkinsu da tsarinsu da mulkinsu da gwamnatinsu, can ma garin da nasu, can haka haka. To lokacin wannan yanayi da ya tarar na rashin zaman lafiya, shi yasa sai ya zauna a wannan gari na Balda. Walan mastaqarra bi Balda ittakhadha ribata. Yayin da ya zauna garin Balda, sai ya ɗauki wannan wani sansani nashi. Wa wafada ilaihin nasu min kulli nahiyatin. Mutane suka riƙa zo masa ta ɓangarori daban-daban, a min bainihim ru'asa'il muslimin. Daga cikin masu zuwa su yi masa cappa su karɓi wannan da'awa ta shahada ma shugabanni na musulmi. Kara isun wato Bobo, kamar wani ana kiran shi Bobo, shugaba ne na wata ƙabila ko jama'a, shi ma ya zo ya masa cappa. Ƙila ta ɗauwarar madinatu Balda, a tarihi aka ce wannan zama da ya yi a garin Balda sai ya sanya garin ya ci gaba, ya sami ɗaukaka, ta ɗauwaran malmusan, ya sami ɗaukaka da ci gaba wanda yake mai ban sha'awa a lokacin. Bi sababi iqamatihi fiha, saboda sababin zaman da shi Shahayatu yayi a wannan gari na Balda ɗin. Wato wada'awatihi mahdiya, da kuma da'awar da ya ta yaɗawa ta Mahadi, cewa na Sudan shine fa Almahadi. Domin fahimtar saki nan kuma yana ganin wannan shine abin da ya kamata a yi a wannan lokacin. Wa an sha fiha madrasatan wa masjidan wa suqan, ay wato ya assasa makaranta da masallaci da kasuwa ma fi zalika alwaqti, duk a wannan lokaci a garin Balda kenan, wacce take cikin ƙasar Kamar ko. Wa qad qada 12 sanatan, ya yi shekara 12 a wannan gari na Balda, yuqatilul kuffara wa umara'il muslimin al mukhalifin li da'awatihi al mahdiyya. Yana yaƙar kafirai wanda suke ba su shiga musulunci ba, ya kira su zuwa musuluncin, da kuma wanda suke sarakunan musulmin da suke inkarin wannan aƙida tashi ta Almahadi. Su ma ya riƙa yaƙar su, domin duk wanda bai yarda ba sunan shi munkiri, kamar yadda tun baya muka karanta wannan yadda suke cewa ko ma'anan munkiri a wurin su kafiri, sai dai su dan saka yaɗin su ce munkiri kawai. Wantasara fi kathirin min alwaqa'i, ya ci nasara gurmurzu mai yawa da ya faru tsakaninsa da su, wal ma'arika, da yaƙe-yaƙe a lokacin ma'araka da aka yi fiye ami 1889, shekara ta 1889. A wannan lokacin ya ci nasarori masu yawan gaske. Wasbaha Sheikh Hayatu shaykhan kabiran wa mu'alliman wa mujahidan wa mudiran wa za'im al-harakati al-mahdiyyah sudaniyya fil gharb sudani. Har a wannan lokaci a Balda, shi dai Shahayatu ya zama babban malami, kuma sannan babban mujahidi, babban mai jagoranta al'ummarsa, kuma ya zama jagora na wannan harka ta Mahadi na Sudan, wanda ta gangaro ta shigo yammacin wato Afirka a wannan zamani ɗin. An gane da kyau. Wannan in kana neman ƙarin bayani mai faɗi, ka je ka karanta wani thesis na wata wacce take wato jika ta shi, wato jikar ya za mu ce ita Asma'u binti Abubakar bin Sa'id bin Hayat.
Kun ga Asma'u, Dr. Asma'u dokta ce a nan Bayero University, kuma ita jika ce za wato ya ce ga Abubakar, wanda shi Abubakar ɗin ɗa ne ga Sa'id, wanda za mu bayanin waye Sheikh Sa'idu nan gaba. Sannan kuma Sheikh Sa'idu ɗa ne ga shi Sheikh Hayatu. Kaga kenan ta zama 'yar jikan shi Sheikh Hayatu. To ita ta rubutu, ta yi thesis, gashi nan ƙasa zaka ga sunan shi, wanda ta yi tarihi na shi Sheikh Hayatu ɗin daga shekara ta ko abin da ya faru tarihinsa daga shekarar wato 1887 zuwa irin wato ƙalubalanta da su Turawa mulkin mallaka na Ingila suka yi ɗansa Sa'idu ɗin. An gane da kyau? Shi kuma ta rubuta tarihin daga wato 1900 zuwa 1960 a cikin littafin nata, volume guda biyu ne, zai ka duba su, wanda ta rubuta shi a 1992 a feji na 123 za ka ga ƙarin bayani. In ka je Jami'ar Bayero za ka sami kwafin littafi ɗin. To kusan daga ciki ne aka ɗan rairayo kaɗan daga cikin ita, tun da babban rubutu ta yi PhD ɗinta ne a kai. In kana neman ƙarin bayani duk ka ji gwagwarmaya da shi Hayatu ya sha da kuma ɗansa Sheikh Sa'idu daga baya, irin yadda Tura mulkin mallaka irin azabtar da shi da suka yi da wahalar da shi da suka yi a nan Najeriya lokacin da suka shigo su Turawan Ingila, duk za ka sami cikakken bayani insha Allah. Wannan mu mun kawo ne don mu fahimci, don ƴan uwa su fahimci alaƙa shi Sheikh Hayatu da kuma ita wannan aƙida ta Almahadi na Sudan, cewa shi shine Almahadi. Kun gane da kyau? Da irin yadda har abin ya kai shi ga hijira, ya tafi ya bar garinsa, ya bar 'yan uwansa domin ya je ya yi ido da ido da shi wancan Almahadi da a nashi fahimtar cewa shine Almahadi na gaskiya. Wa min amthilati intisaratihi ala mukhalifihi, daga cikin misalai da za mu buga na nasarorin da ya iya samu dangane da wanda suka saba masa a ra'ayi a wancan lokacin, mawqi'atuhu ma Amir Yola, shine Zubairu kenan ko, allazi ankara da'awatahu, wato wata gumurzu da suka yi da shi da sarki na Yola, ƙasar Yola a wancan zamani ta Adamawa kenan, mai suna Zubairu. Shi da ya je ya fara tallata mai wannan ra'ayi ɗin, ya ce a'a, faƙala innaha da'awatan kadhiba la asala laha. Shi sarki Zubairu ya ce a'a, wannan da'awa ta Almahdi na Sudan shi da'awa ce ta ƙarya, ni ba ta da asali, ban yadda da ita ba. Wa ɗalaba Modibo Sambo wa ko Hamma Ahijo wa sarkin Katsina na Yola an yi sharika ma'ahu fi qitali Sheikh Hayat. Lokacin shi wancan sarki waziri wato Zubairu ya nemi haɗin kan Modibo Sambo na Ahijo, wato na Yola ke na Kamaru a lokacin shine sarki a can, da kuma sarkin Katsina nan. Kasan sarakunan kowane cin gashin kan shi yake. To duk ya aiko musu yana neman haɗin kansu domin wato ainihin a taru a kauda wannan fahimta ta shi Hayatu. An gane da kyau? Su haɗu tare da shi su yaƙi wannan da'awa ta shi Hayatu. Walakin nahuma imtana'a an qitalihi, sai dai da sarkin wancan Kamaru na zamanin shi a Sambo Ahidjo da kuma shi sarkin Katsina suka ƙi su faƙala, suka ce innahuma la yuqatila hafida Sheikh Usman bin Fodi, su ba za a haɗa kai da su a yaƙi jikan Shehu Usmanu ba, ba za su yadda da wannan ba, inda shi Hayatu ɗan Sheikh Sa'idu ne, Sheikh Sa'idu ɗan Sheikh Muhammad Bello ne. Kaga ya zama kamar jika gare shi ko, domin ɗan jikansa ne. To suka ce su ba za a haɗa kai da su a yaƙe shi ba, ko da da wani kuskure tattare da shi, su suna ganin bai kamata ya kai ga yaƙi ba. Kun gane da kyau? Wastamarra Amir Yola Zubairu ala niyyatihi, amma duk da haka shi sarkin Yola a lokacin Zubairu bai yi shi ma bai fahimta irin tasu ba, sai ya kafe akan niyyarsa. Wato fabada alharbu baina Lamido Zubairu wa Sheikh Hayatu sabihat yawmil Juma'a. Shi dai wannan sarki na Yola mai suna Zubairu ya ci gaba da ƙoƙari ya ga yaƙi ya faru tsakaninsa da shi Hayatu a wayewar garin wata Juma'a shekara ta 1892 miladiya, wato 1892 kenan.
Fi makanin yusamma Danki. Ban san Dankin ko hayo Danki ake kiranta? To a Danki dai a can a lokacin a nan wurin aka yi wannan yaƙi ɗin. Wani Zubair, shi Zubairu a lokacin yana da jundiyan sojojinsa masu mara masa baya su 88,000. Kaga akwai mabiya da yawa ko? Kasan yaƙi irin na da ba irin na yanzu ba ne, duk dai mai goyon baya shi ma soja ne ai ko? To duk waɗannan wanda za su mara masa baya ne. Wala Hayatu junudun aqalla min zalika, shi kuma shi Hayatu yana da rundunarsa ta sojoji bata kai yawan waɗancan ba. Lakin ma'a zalika intasar alai, amma duk da haka ya ci nasara a kansa, ya samu ya sami galaba a kan shi wancan sarki Zubairu na Yola wancan zamanin. Wannan shi ma ka koma wancan littafin an ƙara bayani a ciki, zaka ga ƙarin bayani. Wa huna wato wa huna nadhkuru mujaza tarikh Rabih alladhi qada ala shawkati harakati da'wati al-mahdiyyah as-sudaniyya fi gharbi as-sudani anidhaka. Wannan ya ja darasi na gaba za mu karanta wato tarihi, takaitaccen tarihin Rabih, Rabih wanda Hausa suke ce ma Rabe. Rabe ko ka san Bahaushe bai da ha sai mai da ce Rabe bin Fadlullah ko bin Fadlullah, Bahaushe sai ce Rabe ko Fadalla, haka yake cewa Fadalla kawai. To Rabih bin Fadlullah wanda shine kusan ya karya ƙashin bayan wannan yunƙuri da shi Hayatu ya tafi da shi, domin ya fara samun mabiya shi ma da magoya baya, zai tafi ya je haɗu da na Sudan. To shine kusan ya zama ƙarshen wato karya ƙashin bayan wannan da'awa ɗin da tafiya ɗin. Kun gane da kyau. Wannan ga kila lokaci zai ba mu dama mu ɗan karanta shi tarihin Rabi ɗin. Wuli da Rabi bin Fadlullah ama 1845 miladiya. Shi Rabe ɗin nan an haife shi ne shekara ta wato 1845 miladiya. Fi ƙaryati wato Halfaya Almuluk bil ko bil ko Almuluku bis Sudan. Haka suka rubuta. Wato wata ƙarya ce ana kiranta Halfaya cikin wuraren da ita Sudan take mulki a wannan zamani. Hafiz al-Qur'an al-Karim fi khalwati qaryatihi. Ya haddace Qur'ani a halwa, irin makaranta ta allo ta wato ƙauyensu. Ala yadil faqih Hashim, a hannun babban malamin nan mai suna Hashim. Wa inda ma balagha al-20 min umrihi, yayin da ya kai ɗan shekara 20 da rayuwarsa, a safara ila Misir, sai shi Rabe ya tafiya ya tafi ƙasar Masar. Waltahaqa bi jaishil wato Khidwi Ismail Basha, ya je ya haɗu da runduna ta sojojin wato Al-Khidwi. A wancan lokacin Al-Khudaiwi wanda ake kiran shi Ismail Basha, wannan laƙabi ne da duk wani mai sarauta a lokacin, mai kambu irin na sarauta a zamanin. To ya je ya haɗu da rundunarsa a can Masar. Tawalla hukuma Masar, alladhi tawalla hukuma Masar fil fatra ma baina amai 1863 ila 879. Shi wancan Ismail Basha ya riƙe hukuncin ƙasar Masar tsawon wannan shekarun da muka karanta. Haithu ma wato tadarraba ala hamli silahi hunaka, shi Rabe a can ya koyi ɗaukan makami da yaƙi irin na zamani na wannan zamanin duk a rinduna da sansani na shi Ismaila Basha. Can Rabe je ya koyo, ya training na yadda za a yaƙi da irin makamai na wannan zamanin. Thumma raja ila Sudan, bayan da nan da ya gama sai ya dawo Sudan. Li sababi ibadihi anil jaysh misri, saboda can din bayan ya gama kuma training sai ya sami matsala tsakaninsa da sojojin Masar. To sai suka abin nan ɗin shi, aka kore shi, za a ce kina ka nisantar da shi da sojoji daga sojoji. Fatarra lil auda, wannan ta sa ya ga to bari ma dai ya dawo ƙasar shi kawai, ya dawo Afirka, ya dawo Sudan. Baya riga ya samo tadribi, ya da samo training. Kuna ganewa da kyau. Thumma ghadara Sudan aidan da sababi ihtilal al-Injiliz. Daga da ya dawo Sudan, sai da ya iso Sudan, tura mulkin mallaka sun zo sun mamaye ta. Sai ya ga ba zai zauna Sudan ba, sai ya bar Sudan, wato ainihin Ya tafi zuwa mandiƙatai Darfur wa Baharul Ghazal ma adadin kabirin min ansarihi nahwal junubil gharbi lis-Sudan. Sai ya bar can Sudan capital kenan, sai ta wajen Darfur, saboda yana ga can Turawa sun zo sun kama ta, saboda haka shi kuma kyamar shi da Turawa da ganin shi ma bai kamata ya zauna tare da su ba, dan kamar goyon bayan su ne, sai ta wajen Darfur zuwa wajen Baharul Ghazal da wasu mabiyansa masu yawan gaske masu taimaka masa, wanda ita tana kudu wato maso yamma ta ƙasar Sudan. Wa taqaddama huwa wa jayshuhu gharban nahwa madinati Kukawa. Daga nan ya daɗa yunƙurowa, ya motso, ya taho dai yammacin Sudan har ya zo garin da ake ce ma Kukawa, asimatu mamlakatil Borno ane zaka. Wancan lokacin ba a yi Najeriya ba, Kukawa ita ce babbar hedikwata ta wato Borno, Kanuri kenan, Empire a wancan zamanin. To Kukawa ɗin ita ce hedikwata. To shi wannan Rabe ya taho, ya taho har sai da ya zo Kukawa, a nan ya zango domin ya tsere ma Turawan mulkin mallaka da suka shigo Sudan, kuma ya zo ya kafa tashi daula ɗin. Kun gane da kyau. Ilfataratin lati taharraka fiha Rabe min Sudan nahwa al-gharb 1879. Lokacin da ya motso ya taho ya baro wato Sudan ya taho Kukawa kenan, nan na bin nan kenan Borno a yanzu, shekara wannan tsakankanin shekaru ɗin ne, daga shekara ta 1879 zuwa 1893. Shahidal alam, to wannan zamanin between wannan shekarun in ka duba, in ka je karanta tarihi, to a lokacin ne shahidal alam marhalata tarihiyya hamma namat fiha al-ihtikarat rasmaliya numuwan alamiyan fi kullin min Faransa wa Birtaniya wa Almaniya wa Italiya, natijata litatawur al-istimar wa tasabuqi ila taqsim al-alam bayna duwal al-urubiyya ila manatiq nufuzin wasi'a. A wannan tarihin ka karanta tsakanin 1879 zuwa 1893. Nan za mu tsaya, yanayi na lokaci, sai da mu na gaba insha Allah ta'ala sai mu dora a izinin Allah ta'ala.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.